Matar so ce, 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 matar so, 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 matar so. Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, kowa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so. Oh.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Yaushe aka haife ka da za ka zo ka shiga tsakanina da matata? Ko ka fi ni santa ne? Ka san lokacin da na kata gidan nan don in yi rayuwa da ita, mu zauna tare da ita, mu yi rayuwa tare da ita? Buɗe ido kai ka tashi ka ganta a matsayin uwarka. Ni ne na ganta a rayuwa, na ga cewa ya dace a ce ta zama abokiyar rayuwata, mu cakuɗi mu zama ɗaya. Baka sanya aka yi muka haɗu ba, yaushe muka fara soyayya ba, yaushe na aure ta, yaushe aka haife ka, duk baka sani ba. Ka buɗe ido ne kawai ka ganta a matsayin uwa, shi ne kake so ka nuna min cewar ka fi ni ƙaunarta.
Daddy? Daddy, na shirya.
Uwata. Za ki je?
Eh.
To, amma yanzu yaushe za ki dawo?
Daddy, gaskiya ba time, kawai dai sai an gani.
Ba time sai lokacin da aka ganki. To shikenan. Lokacin da za ki dawo kawai ki min waya. Sai in ji. Ba wani abu da kike nema?
Amma kar ka ce na maka shishigi akan harkarka. Kai fa mahaifinta ne. Kai kake da alhakin ka tambaye ta ina za ta, me za ta je ta yo, wajen wa za ta, yaushe za ta dawo gida. Ka sake ta saka ka, wannan ai kuskure ne.
Lala karki dame ni, kin ji? Wannan ba matsalar ki bace. Wannan dai 'yata ce, uwata ce. Da aka ki ƙyale ni. Wani ina za ta je, yaushe za ta dawo, gurin wa za ta je, wa zai dawo da ita? Wannan duk ba matsalar ki bace. Ni na san tarbiyyar da ne kuma na san cewa she will be fine. Haka za ta dawo min gidan nan fine. Ko ba haka ba? Wannan duk babu matsalar ki. Yawa.
Allah ya shirya.
Ai har zan wuce ne na ga idan ban maka dariyar marin da ka sha ba ban more ba.
Shikenan. Yanzu aikin ko zaki iya tafiya ai.
Amma amsa min wannan tambayar mana.
Wace tambaya kenan?
Yaya zafin marin da daɗi ya maka yake? Da zafi ko ba zafi? Shikenan, shirin da ka ya bani amsa ta. Ina maka fatan gushewa kumburin da ke kuncinka. Ni fa ban ga dalilin da yasa za ka yi fushi ba Faruk, dan Allah dan Annabi ka saki ranka.
Me yasa zan saki raina?
Kin kasa aiwatar da abin da raina yake so. Ai Aisha, ni ban yi tunanin cewa ni ban kai tsari da matsayi wanda ni zan buƙaci wani abu daga gare ki wai har ki kasa yi ba. Kai cona da har zuciyata ta yadda cewar ke din in ɗauke ki a matsayin ƴar uwa ce wadda za ta iya taimaka ta ko kuma masoyiyata wadda nake so.
Dan Allah Faruk, ka daina furta kalamai mafi ɗacin ɗanɗano a harshena, mafi munin sauraro a kunnuwana, mafi wahalar fahimta a ƙwaƙwalwata. Wallahi Faruk, ina son ka. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Ta yaya zan tabbatar da haka a halin kin kasa bayyana zuciyata da hakan ne?
Ba wai na ƙi aikata abin da ka buƙata ba ne, a'a. Kawai dai na yi hakan ne saboda bai kamata a ce wani ya ga tsiraici na ba tare da mun yi aure ba.
Ok, na fahimce ki. Cikin biyu dole ki aiwatar da guda ɗaya, in ma ki turo min da hoton bidiyon ki, in ma kuma in aiwatar da abin da ke cikin zuciyata. Ina fatan kin fahimce ni.
Umar. Umar.
Na'am, mama.
Ba na so ka rinka saka wata damuwa ko ɓacin rai dangane da maganar mahaifinka, ka ji ko? Ka daina sa damuwa a ranka. Ka ɗauki wannan abin da yake faruwa duk ya zama ƙaddara a tattare da kai, wata rana sai labari.
To mama, na yadda hakan. Amma mama, ni babban tashin hankali na, babban ɓacin raina, ba marin da ya min shine abin damuwa ba. Babban tashin hankali na mama, rana gobe da kiyama idan Ubangiji ya tambaye shi akan abubuwan da ya gudanar, wacce irin amsa zai ba wa ubangijinsa? Ni babban takaici na ƙin zamansa akan doron gaskiya kawai shine babban tashin hankali na, ba wai marin da ya min ba.
Umar, babu abin da ya kamata mu ci gaba da taya shi illa addu'a. Allah ya da mana da shi kan hanyar daidai. Ka ji ko? Kuma umarni nake so in baka daga yau, idan ka shigo cikin gidan nan ka tadda mu da Alhaji. Yau ko duka na yake ko wuƙa ya ɗauka ya ce zai daɓa min a wuya, ka zama ɗan kallo, babu ruwanka a ciki, ka ji ko?
Wuƙa fa kika ce mama?
Ƙwarai da gaske, ka bi umarnin da nake gaya maka kawai, abin da na saka. Ka ji dai abin da na gaya ma.
Aisha, yanzu abin da kika kin yi daidai kenan?
Me ya faru?
In ban da matsayi a wajenki, ai mahaifiyarmu tana da matsayi a wajenki. Nan kika dawo daga unguwa kika wuce, kina kallon ta amma ko magana baki mata ba.
Tambayar ka ne fa me ya faru, amma ka tsaka min wani sharhin da ban tambaye ka ba.
Biki san me kika yi ba? Da kika dawo daga unguwa kin yi Ummu sannu da zaki wuce, kawai kika wuce ki mata banza.
To sai me?
Sai me? Ni ke cewa sai me?
A'a, kar ka sake kamare ta, Umar. Abin da ta aikata ta cancanci a yi mata haka, amma kar ka kula ta, ka rabu da ita.
Oh, oh, oh. Matar soja, matar soja.
Allah ya shirye ki.
Zan ya damuwar Faruk game da kin aikata abin da yake so da na yi. Mummunan al'amari ne a gare ni, amma kuma ai tura masa bidiyon tsiraici na ba daidai ba ne. Rashin aikata hakan daidai yake da yanke alaƙata da shi. Ai budan na masa abin da yake so, tunda dai shi zai aure ni. Nake ganin kawai in tura masa.
Ranki daɗe, sanda huta.
Hutawa kaga ina yi?
A ranki daɗe, bisa dukkan alamu da nake da kina tunanin mijinki.
Amma ta ya ka san hakan?
Ranki daɗe, ina da fikira ta gaske, ina da nazari, kuma ina da zurfin tunani akan ɗan adam. Wanda idan na kalle shi, nakan iya gane yanayin damuwarsa da abubuwan da suke damunsa. Da za ki yadda, zan iya gaya miki duk abin da yake damunki a sararin rayuwar duniyarki a yanzu, da duk inda kika dosa, Duk abin da yake nufi. A huta lafiya.
Kai? Anya da wannan ba a shirme sai ke ba kawai? To amma kuma abin da ya faɗa ai hakan ne.
Nafisa, dan Allah dan Annabi ina roƙonki da ki ƙyale ni na rayuwata. Ki ƙyale ni yanzu bana da burin in ƙara yin soyayya. Da Allah ki ƙyale ni, ina roƙonki.
Don Allah Umar, ina roƙa ka kar ka ƙi karɓar soyayyata, ka tausaya wa zuciyata. Don Allah na roƙe ka.
What? Dakata ki ji na gaya miki. Tun da ke ba kya fahimta, ba ki san me kike ba. To bari in fito miki a mutum da gaya miki gaskiya, ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Duk wani mai son ki ma ba na son shi. Ki fita daga rayuwata, kake ƙara bibiya ta. Babu ni babu ke, dole ne. Na dai gaya miki daga yau sai yau.
Dakata. Abin da nake so na gaya maka, ba zan hana ka zartar da abin da zuciyarka take so ba wajen amsar soyayyata. Ni ma ba za ka hana ni zartar da abin da nake so ba. Na bayyana wa duniya asalin wane ne kai. Da ni da kai da Allah mun san wane ne kai, don duniya ba ta sani ba. Amma shi Allah da kuma ni mun san asalin Balbela. Domin ba fara ba ce, jikinta ne kawai fari. Zaɓi ɗaya cikin biyu, ko karɓar soyayyata ko feɗewa biri har wutsiyarsa.
Nafisa! Nafisa!
Ranka daɗe, baka da shigo. Baka da. Ranka daɗe, gari ne kamar ka shigo da wata damuwa, ranka daɗe.
Amma me yasa kai min wannan tambayar, baba mai gaji?
Dama na ɗan gwada nazari na ne akan ɗan adam, hisa na faɗa, ranka daɗe.
To kuma baba mai gadi, nazarin naka ka rasa kan wa za ka yi shi sai a kaina. Kaga baba, da Allah bai kamata ba. Kaga kana sha'anin ka ina sha'anina, bai kamata ka dinga sa ido a kaina ba, bana buƙata. Ka ƙyale ni dan Allah in yi rayuwa ta, kai ma kai ka, bana buƙata hakan, kaji?
Na gode ranka daɗe, Allah ya huci zuciya.
Wato Alhaji Abba, na yi dogon nazari da tunani akan halin da Ummi za ta shiga bayan rasuwar matata. Ni ba mazauni ba ne, nakan bar gari in daɗe kai har ƙasan ma. Na tafiya nakan ɗauki dogon lokaci ban dawo ba. Sai na ga bai kamata a ce na bar Ummi ta yi zaman kaɗaici ba. Babu ni ba matata, wani irin zama za ta yi? Gashi tana karatu. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba saboda rashin makusantanta. Hakan kuma zai iya taɓa karatun nata. To shi ne nake ganin ba ni da wani amini da ya wuce ka duk duniya. Kai kaɗai na yarda da shi, kuma kai kaɗai zan iya baiwa amana. Wannan dalilin ne ya sa na ɗauko Ummi. Ga ta nan, na damƙa ta a hannunka amana. Duk abin da ya dace ka yi wa Ummi a rayuwa, ka yi mata. Wannan abin kamar ni ne na yanke mata hukunci a kowane irin lokaci idan ta yi laifi ko kuma ta yi abin yabawa. Na tabbatar da cewa na yarda da kai, shi yasa na ɗauko wannan amanar na danƙa ta a hannunka saboda na san ba za ka taɓa yi min musu akan wani abu da zan ɗora maka ba.
Ne, haka ne. Wato da farko dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan matarka, kuma ita ta kasance mariƙiyar ita Ummi.
Wato ni yau abin rana ce ta alfahari a gare ni. Na cewar ashe ina da amini da ya yarda da ni, wanda zai iya ban min amana ta mutum, musamman ma a ce ƙanwarsa a gidana, in tarbiyyantar da ita, in yi duk abin da na ga dama. Ha, wannan abin ya yi min daɗi. Wato Alhaji Adamu, ina ƙara gaya maka cewar zan riƙe Ummi cikin aminci. Zan yi mata duk wani gata da uba yake wa 'ya'yansa. Babban abin kuma ga 'ya'yana nan, ga uwata, kaga shi kenan ba za ta yi kewar rabuwa da matarka ba. Sai su zama ƙawaye sosai su ƙara shakuwa.
Ai Alhaji Abba, ko kwanto ban yi ba. Yadda zan iya yi maka dole, haka za ka iya min dole. Amma wannan na musamman ne, shi yasa na ɗauko ƙafa na taho na shaida maka halin da ake ciki. Saboda ga 'yarka nan a cikin gidan nan, ba za ta yi zaman kaɗaici ba.
Ai babu komai, wannan amana zan riƙe ta insha Allahu. Ai ‘ya'yana ga su, ai yau in babu ni ba su da wani uba da ya wuce ka ai. Da haka duk abin da ya dace ne akan Ummi zan yi.
Ke kuma Ummi, ki riƙe amana. Kada ki yadda ki ɓata masa rai. Duk abin da ya yanke a kanki, kamar ni ne na yanke. Idan kika saba musu, ba zan taɓa yafe miki ba. Kin ji ko?
Insha Allahu yaya, za ka same ni mai biyayya kan duk abubuwan da ka faɗa.
Ummi, ki kwantar da hankalinki, nan gidanku ne. Feel at home, ki abin da kika ga dama. Hmm? Uwata, ga Ummi. Hmm? Allah ya samu dace, ga kanwa kun samu.
Insha Allah.
Matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so ce.
Hakika ba zan iya haɗiye ƙwalamata a kanki ba, Ummi. Dole sai na bi ta kowace hanya domin samun yardarki.
A'a. Kai ko me zai sa ka zo ka zauna a cikin wannan daren? Har yanzu a ce baka kwanta ka yi bacci ba, Alhaji. Ya ci a ce a yanzu baccinka ya riga ya yi nisa.
Wallahi baccin ne bai zo ba. Abubuwa ne da yawa a cikin ƙwaƙwalwar, lissafe-lissafe ne. To shi yasa kawai da baccin bai zo ba sai na ce bari in dawo falo in ci gaba da ɗan nazarin nazarce-nazarce na in ga kuma ta ina zan kama. Amma dai kawai ina ɗan lissafi ne kawai.
To shikenan, ni ma ai baccin na ya riga ya katse. Sai in zauna in taya kan yi so. Mu ji yadda za a yi. A'a.
Me amfanin zama? Kin ga shikenan ma. A ɗakin ga har baccin ma ya zo. Ɗaki zan koma kawai a ci gaba da baccin nan.
Ka ma fara jin baccin? To ni ma bari in bi ka in yi so.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Umar! Umar!
Na'am mama.
Zo nan.
Mama.
Na'am. Umar, ina tsoron girman amana. Tun ranar da aka ce Ummi ta shigo cikin gidan nan, fargaba yake kama ni. Idan har muka sake a cikin gidan nan, zazzaɓi ko wani ciwo ko wani ɓacin rai ya samu Ummi a game da mu, Wallahi Allah ba zai bar mu ba.
Haka ne mama, ni kaina ina fargabar wannan abin. Dan ina ji a raina ma wa na fi ki fargaba haka.
To, tsoro nake kar mu ci amanarta. Saboda yarinya ce marainiya, idan har muka sake muka ci amanarta, wallahi Allah ba zai bar mu ba.
Gaskiya ne mama. Haƙƙin amanar yana kan baba. Kuma ni ma zan tsaya kai da fata wajen kare wannan haƙƙin amanar nata. Insha Allah ba za a ji kunya ba, mama.
Ya Allah, ina roƙonka. Allah ya sa kar a ci amanar yarinyar nan a cikin gidan nan. Allah ya sa mu rabu da yarinyar nan lafiya yanda aka ba mu amana. Allah ya sa ta koma inda take amana lafiya.
Amin amin.
Amma abin yana bani fargaba da tsoro.
Nafisa, dan Allah dan Annabi ina roƙonki da ki ƙyale ni na rayuwata. Ki ƙyale ni yanzu, bana da burin in ƙara yin soyayya. Da Allah ki ƙyale ni, ina roƙonki.
Don Allah Umar, ina roƙa ka kar ka ƙi karɓar soyayyata, ka tausaya wa zuciyata. Don Allah na roƙe ka.
What? Dakata ki ji na gaya miki. Tun da ke ba kya fahimta, ba ki san me kike ba. To bari in fito miki a mutum da gaya miki gaskiya, ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Duk wani mai son ki ma ba na son shi. Ki fita daga rayuwata, kake ƙara bibiya ta. Babu ni babu ke, dole ne. Na dai gaya miki daga yau sai yau.
Dakata. Abin da nake so na gaya maka, ba zan hana ka zartar da abin da zuciyarka take so ba wajen amsar soyayyata. Ni ma ba za ka hana ni zartar da abin da nake so ba. Na bayyana wa duniya asalin wane ne kai. Da ni, da kai, da Allah mun san wane ne kai. Don duniya ba ta sani ba. Amma shi Allah da kuma ni mun san asalin Balbela. Domin ba fara ba ce, jikinta ne kawai fari. Zaɓi ɗaya cikin biyu, ko karɓar soyayyata ko feɗewa biri har wutsiyarsa.
Nafisa! Nafisa!
A ana nan dai ana karatu. Allah ya ba da lada.
To amin. Madan, ina kuma zuwa?
A'a, ina na saba zuwa mana, ko za ki je?
A'a, sai kin dawo.
Shikenan, sai an jima.
Matar so ce, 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 matar so, matar so.
Wai Aisha, me damuwar ki ne? Kin ki min abin da raina yake so, to me yasa zaki riga bibiya ta ne? Haka ake yi?
Wai Faruk, me yasa kake son kuntata a zuciyata? Wallahi zuciyata ta farfasa take yi.
Kin iya tsara ƙwallo a baki. Amma a zahiri ko jagilin baki iya ba.
Kin iya zama ki tsara mutum, ki gaya masa makalamai wanda za su kwantar masa da hankali, amma a zahiri in an ce ki aiwatar ba zai taɓa aiwatuwa ba. To me haka?
Shikenan, na amince zan yi abin da kake so in dai hakan zai zama silar farin cikinka.
Tabbas da gaske kin amince?
Eh, amma dan Allah ina so in roƙi alfarma. Bana son kowa ya ga bidiyon idan ba kai ba.
To yanzu ban da abin ki Aisha, ya za a yi wani ga bidiyon wadda nake so a cikin zuciyata? Ni kin sa ma na saki jikina wallahi tallahi. Amma ya kamata mu je in dan miki shopping a matsayin tukuici. Ko? Yawwa Indona. Ke fa amma da mutum yana da
Ina sauraron ki.
Yaya, daman tambaya ce da ni. Menene bambancin sujjada ƙabali da sujjada ba'adi?
Oh, na fi nawa kika yi ne?
Eh, mantuwa ne. Ɗazu ne ina yin sallar la'asar sai na manta, a maimakon in yi raka'a huɗu sai na yi raka'a biyar, to sai na rasa yadda zan yi in gyara sallar tawa.
To, ita sujjada ba'adi ana yin ta ne yayin da mutum ya ƙare a sallah. Sannan kuma ana yin sujjada guda biyu. Bayan mutum ya sallame kenan ya yi sallama sai wannan sujjada. Ita kuma ba'adi ana yin ta ne yayin da mutum ya rage a sallah. Sannan kuma mutum zai yi ta ne kafin sallama bayan ya yi tahiyya. Ina fatan kin fahimta.
Ok, yanzu dai ɗazu da na yi ƙari sujjada ba'adi ya kamata in yi.
Ƙwarai da gaske.
Shikenan yaya Umar, na gode.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ya ƙara ilimi.
Sai ki je ki rama.
To, ni dai na san cewar Ummi rasuwa aka yi mata, iyayenta da sun rasu, hakan ya sa ma duk na iya ɗauko ta na dawo da ita har nan gidan. To duk wani wanda ma zai riƙe ta kina ganin ma dai ta rasu. Shi yasa na dawo da ita nan don ta ɗan samu relief. To kuma dole a hankali a hankali damuwar nan za ta dinga fita daga jikinta, ba komai fa, ba komai.
Ni na san zafin mutuwa. Na san cewa ƙwarai don ta rasa iyayenta za ta iya jin zafi. Amma ni ban alaƙanta damuwar Ummi da maganar cewa wai rashin iyayenta ba. Na fi alaƙanta ta da kai.
Dala kin ga hajiya, dala ɗan dakata da Allah. Waye jarida ce ke koko me?
Ni ba 'yar jarida ba ce.
Ya zaki tsiye ni ki taimun irin wayannan tambayoyin ne?
Amma ya zama dole duk abin da na gani a cikin gidan nan wanda bai mun ba, tunda ni ma gidana ne, in yi magana a kai.
To shikenan. To shikenan, ni dai na gaya miki babu abin da ya alakanta ni da damuwar Ummi. Yawa.
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi.